Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewa Isra'ila ta ce tana kai sabbin hare-hare birnin Tehran da kuma Beirut, yayin da hare-haren ramuwar gayya daga Iran ɗin ke ci gaba da ta'addi a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Gwamnatocin ƙasashen Asiya na ƙara ɗaukar wato matakai domin daƙile tasirin tashin goron zaɓen farashin man fetur wanda yaƙin Iran ya haddasa. Nan gaba a yau Talata ne ake sa ran shugaban Najeriya Bola Tinubu zai kai wata ziyarar aiki ta kwanaki 2 zuwa Burtaniya. To ko menene muhimmancin ziyarar?
Ziyara ce da babu wani shugaban Najeriya da aka taɓa yi wannan gayyata tun lokacin mulkin soja na shugaban ƙasa Ibrahim Babangida. To wannan abu ne da yake nuna girmamawa. Ziyarar da ta kwana 2 ce, akwai bukukuwa na girmamawa.
To za kuma ku ji yadda ƙungiyar ISIS ke ci gaba da faɗaɗa ikonta a Afirka. Amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Hayaƙi na ci gaba da tashi daga ragowar ginin wani asibitin masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa a Kabul, babban birnin Afghanistan, inda ake fargabar ɗaruruwan mutane sun mutu sakamakon wani hari ta sama da aka kai. Wani mai magana da yawun ƙungiyar Taliban ya ɗora alhakin kai harin kan Pakistan, wadda ke ta kai hare-hare a ƙasar tun bayan rikicin da ya sake barkewa a watan da ya gabata. Ya ce akalla mutane 400 sun mutu, sai dai babu wata shaida da wato da ya gabatar da tabbatar da haka. Jami'ai sun ce dubban mutane ne suke karɓar magani a wurin.
We saw ambulances carrying dead bodies, carrying
Wakilin BBC ya ce mun ga motocin ɗaukar marasa lafiya na ta ɗibar gawarwakin mutanen da suka wato na ta ɗibar gawarwaki da kuma mutanen da suka samu raunuka don kai su asibiti. Pakistan ta musanta kai hari kan asibitin, tana mai cewa tana kai hare-hare ne wuraren soji, ba wai na fararen hula ba. Haka kuma tana zargin ƙungiyar Taliban da bawa ƙungiyoyin 'yan bindiga mafaka domin kai hare-hare cikin Pakistan, zargin da Kabul ta sha musantawa. Isra'ila ta ce tana kai sabbin hare-hare kan biranen Tehran na Iran da kuma Beirut na Lebanon, yayin da hare-haren ramuwar gayya daga Iran ɗin ke ci gaba da yin ta'addi a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. An rawaito jin ƙarar manyan fashe-fashe a babban birnin Lebanon. A kudancin ƙasar kuwa ana can ana gwabza ƙazamin fada tsakanin mayaƙan Hezbollah da sojojin Isra'ila waɗanda suka ƙaddamar da mamaya. Jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami sun kai hari kan harabar ofishin jikadancin Amurka a birnin Bagadaza. Tun da fari dai, Iran ta kai hari kan tashar jiragen ruwa ta Fujairah da kuma kamfanin mai na sha a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ƙarin wasu shugabannin Turai sun yi watsi da buƙatar shugaban Amurka Donald Trump ta neman taimako wajen tabbatar da tsaron zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz da Iran ta rufe. Bayan wani taron ministocin harkokin wajen Turai, babbar jami'ar kula da manufofin ƙasashen wajen ƙungiyar Kaja Kallas ta ce babu wanda ke son yin hakan, inda ta ƙara da cewa wannan ba yaƙi ne na ƙasashen Turai ba. Shugaban Finland Alexander Stubb ya shaidawa BBC cewa Mr. Trump ne da kanshi ya yanke shawarar ƙaddamar da yaƙi kan Iran ba tare da shawarar kowa ba, don haka kamata ya lalubo bakin zare wato ya lalubo bakin zaren warware matsalar da ƙashin kansa.
The German Chancellor Friedrich Merz has said the war with Iran is not a
Wakilin BBC ya ce shi ma shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce yaƙin na Iran ba batu ne da ya shafi NATO ba. Yayin da mahukunta a Paris suka fito karara suka shaida wa Trump cewa ba za su aika dakaransu mashigin Hormuz ba. Tun da farko a fadar White House, shugaba Trump ɗin ya sake ragargazar ƙasashen duniya da ya ce sun ja baki sun yi shiru a kan shirin nasa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatocin ƙasashen Asiya na ƙara ɗaukar matakai domin daƙile tasirin tashin goron zabin farashin man fetur wanda yaƙin Iran ɗin ya haddasa. A ƙasar Philippines an sanar da ƙarin kuɗin sufuri ga masu motocin haya na bas, yayin da kuma direbobin babura masu ƙafa uku ko a daidaita sahu a babban birnin ƙasar Manila suka fara karɓar wani tallafin kuɗi daga gwamnati domin taimaka musu wajen jure yanayin da ake ciki. A ƙasar Sri Lanka kuwa an ayyana kowace ranar Laraba a matsayin hutun ƙasa domin rage amfani da makamashi. A Australia kuma babban bankin ƙasar ya zama ɗaya daga cikin na farko a duniya da ya ƙara kuɗin ruwa sakamakon tashin farashin man fetur ɗin.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya buƙaci ƙasar China ta jinkirta ziyararsa zuwa can da kusan wata guda domin ya mayar da hankali kan yaƙin da ke gudana a Gabas ta Tsakiya. Ana sa ran Mr. Trump zai gana da takwaransa na China Xi Jinping a wani muhimmin taron koli cikin makonni masu zuwa, da nufin gyara alaƙar da ta yi tsami wato sakamakon dogon rikicin kasuwanci a tsakanin ƙasashen biyu. Da yake sanar da matakin, ya jaddada cewa yana da kyakkyawar alaƙa sosai da Mr. Xi. Ko da ƙarshen makon da ya gabata sai da jami'an China da na Amurka suka gudanar da wata tattaunawar share fage kan harkokin kasuwanci a birnin Paris, wadda aka bayyana a matsayin mai matuƙar amfani. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka je a labaran duniyar, shugaba Trump ya soki jan kafar da ya ce ƙawayen Amurka na yi kan buƙatar taimakawa domin buɗe mashigin Hormuz. Yana mai cewa lokaci yayi da za su ɗauki matakin gaggawa a kan batun. Shugabannin Turai sun ƙi nuna aniyar shiga haɗakar neman shiga cikin ƙoƙarin tilastawa Iran ta buɗe mashigin na Hormuz mai matuƙar muhimmanci ga jigilar mai da kuma iskar gas zuwa sassan duniya. Ga fasar rahoton wakilinmu na kudancin Amurka Peter Bowes.
Da alama Donald Trump ya shiga damuwa saboda yadda ƙasashe da yake wa kallon manyan ƙawayen Amurka suka juya baya ga buƙatar tasa. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce yaƙi da Iran ba harkar ƙungiyar tsaro ta NATO ba ce. Yayin da mahukunta a Faransa suka fito fili suka ce Paris ba za ta tura dakarunta na ruwa ba kai tsaye zuwa mashigar Hormuz domin tallafawa Amurka a daidai lokacin da ake tsakiyar yaƙin. Shi ma shugaban Finland Alexander Stubb ya ce baya goyon bayan tura dakarunsa domin tallafawa Amurka, domin a cewarsa hakan zai ƙara ruruta wutar yaƙin. Mr. Trump dai ya ce yana mamakin yadda sauran ƙasashe ba su nuna zaƙuwa don shiga a dama da su game da batun. Yana mai cewa ya kamata ƙasashe irin su China da Japan da suka fi kowa cin gajiyar mashigar ta Hormuz su tashi tsaye domin amsa kiran nasa. Da aka tambaye shi game da ziyarar da aka tsara zai kai Beijing a cikin watan nan, sai Mr. Trump ya ce watakila a dakatar da ita domin ya samu zarafin zama a gida ya fuskanci yaƙin da ke gaban shi.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto wanda fassarar Peter Bowes ne. To nan gaba a yau ne dai ake sa ran shugaban Najeriya Bola Tinubu zai kai wata ziyarar aiki ta kwanaki 2 zuwa Birtaniya bayan da Sarki Charles ya gayyace shi. A yayin ziyarar dai ana sa ran shugaban na Najeriya da Sarki Charles da Firaministan ƙasar da 'yan Najeriya mazauna Birtaniya za su tattauna. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Ziyara ce da babu wani shugaban Najeriya da aka taɓa yi wannan gayyata tun lokacin mulkin soja na shugaban ƙasa Ibrahim Babangida. To wannan abu ne da yake nuna girmamawa. Ziyarar da ta kwana 2 ce wanda shi shugaban ƙasa zai bar nan Abuja a Talatan nan domin tafiya ƙasar Ingila ɗin, wanda in ya sauka akwai tsari, akwai bukukuwa na girmamawa wanda suka hada da hawa keken doki wanda zai ɗauke shi daga cikin London zuwa fadar Windsor, inda a nan zai kwana, wanda a nan za su yi tattaunawa. Baya ga tattaunawa da shi sarkin Ingila ɗin, kuma zai gana da Prime Minister na Birtaniya a ita dai fadar Windsor. Daga baya kuma ya gana da 'yan Najeriya mazauna ƙasar Ingila, wanda kuma bayan kammala wannan ziyara ɗin shugaban ƙasa ana sa ran zai baro can zuwa Najeriya a ranar Alhamis in Allah ya kai mu.
To kamar duk wannan tattaunawar da zai yi da su, kamar akan me za ta mayar da hankali?
To tattaunawar za ta mai da hankali akan abubuwan da suka shafi kyautata alaƙa da tattalin arziki da hanyoyin da za a samu fahimtar juna da amfanuwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Akwai harkokin al'adu, misali yawon buɗe ido, karatu, ziyara da sauran abubuwan waɗanda akwai tsakanin waɗannan ƙasashe namu guda biyu.
Kamar akwai wata tattaunawa kan batun yadda Birtaniya za ta taimaka wa Najeriya da fuskar tsaro, tunda ka ce zai gana da shi Prime Minister na Birtaniya?
Kowane lokaci tsaro yana kan gaba-gaba wajen duk wata tattaunawa da ake yi tsakanin Najeriya da ƙasashen waje.
Domin musamman ƙasashen da suke ci gaba ko kuma suke da gogewa ko kuma ƙarfin yaƙi, ƙarfin soja. To na tabbata wannan shi ma yana cikin abin da domin za a tattauna ɗin, domin a yanzu haka ma mai ba shugaban ƙasa shawara akan fannin tsaro da kuma ministan tsaro da wasu jami'an Najeriya sun riga sun isa Birtaniya, wanda kuma za su gana da takwarorinsu da suke can.
Akwai wasu daga cikin 'yan Najeriya da ke zaune a can da ake cewa akwai yunkurin yin zanga-zanga kan yadda wasu al'amura suke tafiya a Najeriya.
Ai zanga-zanga, duk wanda ya san London ya san cewa kullum ka je ana zanga-zanga a London. London kusan ita ce babban birnin zanga-zanga na duniya. To don wani ya ce zai zanga-zanga ba wani abun ta da jijiyar wuya bane ko ta da hankali. Kuma akwai waɗanda su ma suna shirya yin biki na karɓar shugaban ƙasa ɗin da masa maraba, su ma 'yan Najeriya da suke so. To ra'ayi ne, kowa yana da ra'ayinsa, kuma dai babban abin shine mu abin da kullum muke faɗa ya zama mana kar abin da zai zubar da mutuncin Najeriya, kada kuma ya abin da zai kawo wa Najeriya wani abu mara kyau. Amma in dan wani bayyana ra'ayi ne, to ba wani laifi bane ba.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To kimanin shekaru 10 bayan samun galaba a kan ƙungiyar ISIS mai da'awar kafa daular musulunci a Gabas ta Tsakiya, bayanai na cewa ƙungiyar na ƙara yin tasiri a faɗin Afirka, yayin da ake samun ɓullar ƙungiyar a wasu ƙarin sassa daban-daban na nahiyar. Yankin Puntland da ke Somalia mai cin gashin kansa ya zama ɗaya daga cikin muhimman cibiyoyin ƙungiyar. A shekarar da ta gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa ISIS na da mayaka kimanin 800 a Somalia, inda ake kyautar zaton fiye da rabinsu baƙi ne da suka shiga ƙasar daga ƙasashen waje. Sahanun Ahmad na BBC ya ziyarci tsaunukan Almiskat da ke Somaliyan domin bibiyar dakarun tsaron Puntland waɗanda ke kan gaba wajen yaƙi da mayaƙan na ISIS.
A arewa maso gabashin Somalia, wasu rukunin sojoji sun haɗu a kusa da wata 'yar ƙaramar madogara, wani mutum guda ɗaya ya bayyana. Shin wani ISIS ne?
Eh.
Ikon Allah. Waɗannan sojoji daga dakarun tsaron Puntland suke, kuma suna faɗa ne da ƙungiyar da ake kira Daular Musulunci. Mai sarrafa jirage marasa matuƙa, wato sojan, yana nuna min mayaƙan ISIS a wajen wasu koguna. Ya ce ba za su iya ji ko ganin na'urarsa ba, an tura ta ne kawai don tattara bayanan sirri. ISIS sun kafu sosai a nan cikin koguna da tsaunukan Almiskat, suna shigo da baƙi mayaka, suna ba su horo, suna kuma sanya su a cikin ayyukansu. Abdulkair ɗan shekara 24, wata 3 kacal ya kwashe a fagen daga lokacin da ya taimaka wajen kamo wani mayakin ISIS. Ya nuna wani hoto, yana nuna shi cikin alfahari, yana cewa:
Markii hore dee waxaan islahaa waa iska propaganda, islahaa wax iska propaganda ba u qaadanay.
Ban yarda cewa suna nan ba, na ɗauka farfaganda ce kawai. Sai bayan da na kama guda ɗaya ne na gane cewa ashe baƙin fuskar mayaƙa ne suke kaiwa ƙasar mu hari.
Haa, Xasan weye. Iga Turkiga weye.
Wannan shine Hassan, Bayahudan ƙasar Turkiya da muka kama. Wannan ni ne, wannan kuma shi ne.
Ya yi faɗa ya iyawarsa, ya yi amfani da dukkan harsasansa, mun shaida cewa shi ɗin mayaƙi ne. ISIS ba sabon abu ba ne, an fara kafa ƙungiyar a nan ne tun a shekarar 2015 bayan an koro su daga ƙasashen Siriya da Iraki. Sai ISIS ta dawo Afirka, inda Somalia ta zama ɗaya daga cikin manyan sansanoni masu ƙarfi. Dakarun soji sun ƙwace yankuna da yawa, amma ƙauyukan da ISIS ta taɓa mulka har yanzu akwai alamun mulkinsu. Mun yi tafiyar kilomita 15 zuwa Dardar, wani ƙauye mai ɗauke da mutane 600, tare da taimakon jiragen sama Amurka. Dakarun soje sun sake karɓe ikon yankin a watan Maris na shekara ta 2025. Ƙauyen ya yi tsit. Yanzu haka zan shiga cikin masallacin ne. Ina jiran ganawa da limamin wanda mayaƙan ISIS suka kora lokacin da suke a nan.
Kama turjuma Islaamka. Niman yacni xukun doona bay ahaayeen.
Sun ce mini, mu ne limamai yanzu, kuma idan baka bi umarninmu ba, ka bar masallacin nan nan take, za mu yi maka abin da ya dace da kai. Na fahimci haka yana nufin ko dai su sare min kai, ko kuma su yi garkuwa da ni. Suna son karɓar mulki ne, sun zo ne don su yi mulki da ƙarfin bindiga.
A kan wani ɗan tsauni, ina iya hango dakarun soje sun kafa sansani a can. Sojojin suna zaune a nan ba wai kawai don kwantarwa mutanen ƙauye hankali ba, har ma don zama Garkuwar korar barazanar rassan ISIS da suka bazu a cikin wannan tsaunuka.
To a gaida Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Sahnun Ahmad na BBC. To yanzu haka a Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.